Hafsat radiyallahu ta'ala anha qalat kana firash Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shimfiɗan manzon Allah ya zama fi baitihi a cikin ɗakin sa misa fata ne mai gashi. Musulmi wata rana muka ninka masa biyu na sinten su biyu, idan mun ga kamar abin ya yi rashin taushi sai mu ninka su biyu. Wani ina mu yi bacci a ɗaya kansa wasu ne na wula lailatan wata rana da muka ninka biyu, sannan sai muka ce kai rashin taushin ya yawa, sai muka ninka su huɗu. Falamma asma ya yi da yawa ya gani ƙala ya ce ma farashu miyuni Allah ya lata wani kuka shimfiɗa mana da daren nan. Wa zakarna zalika muka ce ai shimfiɗan kare da ninki biyu ne muka mai da shi ninki huɗu. Fa qala sai ce rudduhu bi halihi kuma da shi inda yake. Fa inna wadatahu mana alli lailata salati taushi taushinsa ya hana littafin sallah da dare. Wa kana yanamu ya zama yana bacci a hayanin wani lokaci ala saririn bisa ga muruzin wanda aka ɗaɗɗaure da igiya. Irin gadon da nake ce wanda aka mishi da igiya kamar nan gadon da igiya. Hatta ya wasu rubi yan biki har in ya tashi akan ga haƙarƙare shi igiyar nan ga yana duka saboda rashin taushi ga igiyar ga zane igiyar a cikinsa. Ta yi ta zama ya da Allah kalbu lam yamtali wujuhun nabi sallallahu alaihi wasallam cikin annabi ya taɓa cika shi ba a ce ya koshi dan ba. Kan da dai walam yamussa walam yashku walam yabi shakwa ila walam yamussahu bai taɓa daidaita shi kawan ƙararsa zuwa wani abu. Ka san wani abu ya dame ka kan ce wani abu kaza ya dame ni ya dame ni, to ba annabi ba ba taɓa kai ƙara cewa wani abu ya dame ni. Wakana alfaqatu annabi ya kasance shi talauci rashin abu abu ilaihi shi fi suna kan shi ya fi shi na da shi. Na walau sha'a abu ilaihi ba gare shi minan gina daga wadata. In kana la yazallu jai'an yalwi tula lailatihi manzo Allah ya kasance yakan yini yana jin yunwa. Yaktawi tula lailatihi cikin suna kuna yana jin zafi a cikin tsawon darensa. Min juna yunwa. Wala yamnahu siyamu yawmi tare da kwanan da ya yi ɗin nan ba abinci cikin sana koyi haka yakan tsora ya azumi kuma. Walau sha'a da ya so sa'ala rabbahu da ya roki Ubangiji ta jami'a kunuzul ardi dukkan taskokin ƙasa. Wasu mali halin yayi itacen tawaran da Aisha da yalwar rayuwarta. Aisha ta ce wani ƙarfin tu abki lahu wallahi wata ran kan tashi mashi kuka. Rahmatan dun tausayi mimma arada abin da nake gani bihi da shi wa amsahu bi yadi ala badni inda ka shafan cikin zance cikin gani haka ba komai. Mimma bihi saboda abin da yake gani tare da shi na yawa. Wa qulu ina ce masa nafsi na kalbi na raina ya zama fansan ka ya rasulullahi. Law talaffata min amna duniya da ka roƙa daga duniya mimma ya kutuka abin da zai ce da kai abinci ai ba laifi ba ne. Ka roƙa mana abin da zaka ci kana kwana ba abinci. Fa yaqulu sai ce mini ya Aisha, Aisha mali wa duniya me zan yi da duniya? Ikhwani ulul azmi yan uwana manyan manyan annabawa ulul azmi su biyar ɗin nan. Min rasul daga manzanni dukkan su sabaru sun yi haƙuri. Alama huwa bisa abin da ashaddu min hada ya fi wannan tsananin da muke gamuwa da shi sun yi haƙuri. Mamalautan shuɗe ala halihim bisa halin su da suka je wurin ubangijinsu yayi wa qadimu ala rabbihim sun zo wajen ubangijinsu ba akrama ma lahum ya kyautata makomansu wa ajzala ya gwagwa masa wa ladansu. Fa ajibni ina samun kaina asali ina jin kunya. In tarafa ta na ji daɗi fi ma'ishati a cikin rayuwana an yi kasarafi ya gadan a ce gobe kuma a ce ni ban yi haƙuri irin su ba rage mu. Kuma min shay'in kai ma yanzu Aisha. Wallahi kin gani nan ba wani abin da ya fi soyuwa gare ni mina duboki in gamu da ƴan uwana a lahira. Wa aikin lahi da maladi na. Wa ta ce lokacin da manzo Allah ke mana faɗi mana ya kusa da rasuwa. Amma kama ba bai tsaya bai zauna ba bayan wannan magana da muka yi illa shahara sai wata guda kada.